Ayyukan alheri, ofis da ya kafa gwamnati, gwamnati da ta yi aiki, gwamnati da ta kawo zaman lafiya a jihar mu, aka samu ci gaba, aka samu zaman lafiya, aka samu arziki. Da fatan Allah ya maimaita mana, ya maimaita mana, ya maimaita mana. Kamar yadda aka jawabai, ban so na yi da na yi magana ba, amma ɗan tsokaci minti 1 ko 2 daidai ne a yi shi. In an lura, mu masu biyayya ne ga jam'iyya. Shi kamar yadda ake cewa professor, kowa da inda Allah ya ajiye shi da irin matakin da Allah ya ajiye shi. Ya shiga jam'iyyar APC da jimawa, tun suna ana Buhari Movement, tun CPC suke tare da Buhari. To amma saboda nature din kowa da inda Allah ya ajiye shi, aikinsu ya fi yawa a waje dan gida. An yi abubuwa da yawa da shi a CPC, aka dawo aka yi merger, aka dawo APC, duk da shi aka yi. Yawo da ake yi da abubuwa da ake na jam'iyya, duk da shi ake yi. To kamar yadda ake faɗi, ƙarancinsu a gida ya zama ana da buƙatar su ne sosai. Ko a zaɓe da ya gabata, ana mamaki a ce ba a gan shi a nan ba, yana manning cyber security center ne, wanda a ranar kaɗai ran da ake zaɓe an ce an attacking wajen miliyoyi saboda a ƙwace zaɓe. To kaga bayan da za a yi irinsa a bar shi ya tafi Gombe ya zauna baya wajen yana manning irin wannan center ɗin, wanda is very vital for the Nigeria itself, wanda result ɗin kansa zai zama bai da authenticity in ba a yi shi da gaske ba. So irin waɗannan abubuwan ba abubuwan da zaka dinga zuwa kana faɗa ba ne, sai zama kaman kana zuga wani ne ko kuma kana wasu abubuwa. So da fatan inda aka sani, insha Allah hankali duk zai dawo gida. In mun dawo gida kuma ba mu da waje sai jam'iyya. Jam'iyya kuma gaskiya za mu fara daga ward, don muna tsoron jam'iyya, shi yasa ba ma shigo muku da wuri. Za mu fara daga ward ɗinmu zuwa local government. Chairman ɗin na ga Alhaji Ɗanladi Abubakar a baya na zo ne. Ko da ke ni ba ɗan Gombe ba ne, kuna haya ne a Gombe. Ni mutumin Gombe Abba ne. Chairman, ina jinka, ina jinka, chairman. To za mu zo kuma state, duk abin da ya dace, duk abin da ake so a yi, insha Allah ba za a samu malam wanting ba. Za mu goyi bayan jam'iyya, za mu goyi bayan shi mai girma gwamna. Duk abin da ya dace da mu an sani, kuma insha Allah malam mai cika alƙawari ne, zai cika alƙawarinsa. Ina kira ga duk 'yan jam'iyya mu haɗa kanmu, mu haɗa ƙarfin mu waje ɗaya, mu duba abin da zai fi da mu. Insha Allah, Allah shine mai jagora, Allah kuma shi ke yi. Allah ya mana. Na ji ɗazu ɗan na faɗa yana magana, ina ƙoƙari na yi da wuri saboda ya samu ya koma garin su. Kamar yadda na faɗa, babu hanyar mota. Da fatan yadda kowa ya zo lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Muna godiya, muna godiya.
No, ba damuwa, malamin makaranta ai sai a tsaye. To, a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amincin Allah ya tabbata gare ku da albarkarsa da rahamarsa gaba ɗaya. Na farko muna masu farawa da godiya ga Allah da ya mana baiwan lokaci, da ya ba mu aran rai, ya kuma haɗa mu a wannan state secretariat namu da ke jihar Gombe. Sannan na biyu, ina mai godiya ga dukkan State Executive Council ƙarƙashin shugabancin state chairman namu, Honorable Nita K a Bangal, ɗan buran ɗin Tal. Duk da dai shi Bakas ya ce wai ban san shi ba, bai san cewa na fi shi saninsa ba, bai sani ba lalle kuwa. Kuma da yawa daga cikin State Executive Council nan na tabbatar da na fi shi sanin su lalle kuwa. So amma zan baka amsoshi a hankali, kai ma ka zauna za ka more. Duk tambaya akwai amsarta, so ka shirya insha Allah. Malamin makaranta aka taba shi haka yake ba da amsa, so zan baka amsa at the right time. Muna godiya state chairman, state secretary, mataimakin chairman, duka State Executive Council, sannan ciyamominmu na local government, muna godiya duka da aka yi creating time aka zo aka yi receiving ɗinmu. Mun gode, Allah ya saka da mafi alherin sakamako. Gaba na gaba, maybe gabanin na yi jawabi na, zan fara da ba da ɗan amsoshi in addition to abin da sarkin malamai ya faɗa, Alhaji Abubakar Ahmad Walama. Aboki na PRO, Honorable Moses Kyari, ya yi maganganu na invitation da aka yi. Duk abin da ka faɗa wancan zaman sun gaya mun shi daidai wa daida, ba su rage kalma ƙwaya ɗaya ba. Wataƙila ma yanzu da ka maimaita ka rage wani abin da su sun gaya mun kai baka faɗa ba. Maybe na maka dodorido ne. So ka ma rage, so sun gaya mun komai.
Ita rayuwa, zama na amana ba a ɓoye-ɓoye a cikinta. Ana yin ta ne da gaskiya da kuma riƙon amana. So duk abin da suka faɗa sun faɗa. Cewa ban zo office na state secretariat ba, abin da ka faɗa daidai ne, amma akwai justification. Historically, da yawa sun ɗauka wai yanzu ne muka shiga siyasa. Ba yanzu muka shiga ba. Ana harkar siyasa da ni tun 2001. Sai dai 'yan siyasa kala biyu ne, kamar yadda jami'an tsaro kala biyu ne. Akwai jami'in tsaro mai uniform, akwai maran uniform. Mu mun dade a siyasa da farin kaya ne. Dr. Yagi yana nan, former chief medical director na Federal Teaching Hospital a nan tenure biyu, kuma former chairman na NITDA board. Lokacin da aka fara ƙoƙarin a shiga siyasa, marigayi Muhammadu Buhari shiga siyasa, muna cikin jama'ar da muka tashi tun daga Gombe muka je har gidansa muka roƙe shi shiga siyasa. Wannan 2001, ka tuna haka, doctor? Da motarsa muka biya tun daga Gombe muka je. Yau shekara nawa? 25. Ran da muka je na farko ce, "Da Allah ku fita ku ban waje, ba zan yi ba." Muna dai matsa masa, ana jansa, ana ta addu'a yana har Allah ya kaddara ya zo ya kara. So haka a 2001 mun fita daga Gombe mun tafi har Kaduna yin meeting na siyasa. Kuma tun a lokacin yanzu a yi meeting da ya shafi siyasa ana yi da ni. Na biyu, abin da zan kuma ƙara ƙarawa, ita jam'iyya ta APC mu 'ya'yanta ne, sannan kuma mu iyaye ne wata wani ɓangare. So ai mutum baya gudan abin da yake uba gare shi kuma ɗa gare shi, sai dai in an zalunce shi, kuma ni ba a zalunce ni ba. Ba wanda ya zalunce ni a APC. Zan ƙara ba da misali wanda wasu al'amura ba dole sai na faɗa ba, amma kun tilasta in faɗa, amma wasu abubuwa ban taɓa faɗan su a public ba. Yin merger na CPC da ACN, a haɗa merger a yi ta don a samu APC, meeting da aka yi na farko ina ciki. An yi meeting din ne a gidan late Emir of Borgu, wanda shugaban kasa His Excellency Bola Ahmed Tinubu GCFR ai shine me jagaba. To a gidan Sarkin Borgu aka yi na cikin jihar Kaduna, a gidansa. Ina cikin meeting din. President ya zo shi da Baba Akande a lokacin, da Rauf Aregbesola da Kayode Fayemi, wanda duka su suka zo da su. Mu muka zo muka zauna da late Emir of Borgu da marigayi Dr. Datti Ahmad, sannan kuma da Barista Nafi'u Baba Ahmad, sannan akwai sanata ɗaya daga Bauchi, Sanata Shehu Buba, yana cikin meeting din kuma yana raye, za ku iya tambayan sa ya kara muku bayani. Wannan shine 2010 meeting na farko na ayi merger tsakanin CPC da ACN. Ni na yi coordinator zaman ma a wurin, ba wai wani ne yake gaya mun ba, ni na yi coordinator zama. Sannan kuma meeting da aka yi bayan wannan na 2011, shi ma mun je da Dr. Yagi. Mu fita daga garin Gombe ko ya tafi Bauchi ya ɗauken wani lokaci da su Barista Ibrahim Attahir, wani lokaci har da su Malam Muhammad Bello da makamantansu. Ina da yaƙinin daga Gombe zuwa can mun je ya kai sau 10, banda tafiya da na yi daga Bauchi wanda sun mafi haka yi wa ina lecturing a jami'a. So da haka, ala ayyi halin, ba wai abu ne da ake ganin yau za a shiga ba. Shi yasa da yawa da aka ɗauko ni aka ce na zama DG, sai aka ce ta ina ya fito? Ai mun daɗe a ciki, farin kaya muka saka. Waɗanda suka ɗauko mu sun san me muka yi aiki. Wanda bai sani ba ne sai ya ɗauka wai ba a yi da mu ba. Gaba na gaba akan yayanmu kuma shugabanmu Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya, gwamnan jihar Gombe kuma ɗan majin Gombe, sannan kuma ainihin ɗan amanan daular Usmaniya, in addition to sarautu da dama a nan wurin. Allah ya sani siyasar su ai da ni aka yi. 2019 shi gwamna shaida ne. Sau da dama ina DG ne da mukan zauna da shi mu yi meeting ya za a ci zaɓe. Shi ya sani. Kuma zaɓensa da aka yi tun a 2019, ai ba lokaci tare mu muke wuni tun da aka fara zaɓen har kammala. Ni ba bako ba ne. A lokacin har na yi fushi da wani babban jami'in tsaro a Gombe, na ce ya za a yi ya bari za a juya mana zaɓe? Na kira IG, na ce ba mu yadda a juya zaɓe ba. Ya kira ni, na ce ba zan ɗauki wayar ba har sai bayan an ci zaɓe. Yayan mu His Excellency Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya, Allah ya kara masa albarka, ya ce, "Malam, gashi ya kira, tunda an yi anan su mun ci zaɓe, kai haƙuri kai magana." Shi tukuna ne magana da shi. Bayan wannan na cire gudumawa ta kuɗi ma na bayar aka yi, amma ba zan hudun faɗa ba in ba dan kun tilasta ba, saboda in mun yi abu na alheri tsakaninmu da Allah ne, ba dan wani ba. Ba na yin alheri ni na faɗa, sai dai in kai ne ka je ka faɗa, amma ni in na yi, Allah ya sani ba ɗabi'a ta ce mutum yi bayanin na yi ba. So da haka wannan fa tun a 2019 aka fawa, kuma duk wanda ya gani a lokacin ya san da mu aka yi. A 2023 His Excellency sanda ya mun kara, bayan an gama State Campaign Council, ya ɗauko list ɗin gaba ɗaya da shi da chief suka zo har office suka ce, "Jama'ar kasuwa za a saka a ciki?" Na saka suna na, ina cikin campaign council ɗin 2023, ba wai a gefe nake ba, kuma ba daga wata jam'iyya na silalo na shigo ba, dama a ciki nake. Na ɗaya kenan. Na biyu, har sunan dokta na sa sunanka yana ciki. Architect Ɗahiru ni na saka sunansa a ciki, misali nake bayarwa. Akwai Barista Maimuna, tana chairman chair na NIPOST, ni na sa sunanta. Akwai Professor Usman Yallafati, a campaign council ni na sa sunansa, sannan saka akalla mutum 10. So bayan ina cikin campaign din, na ma ƙara mutane 10 a cikin campaign din council din. Wannan kuma duka wakilai na ne. To haka gwamnatin jihar Gombe in ta yi kyau tamu ce, in aka samu matsala ta musu, matsalar mu ce. So a shikenan amanar mu ne mu tabbatar al'amura sun daidaita. Kuma alhamdulillahi muna alfahari da alkhairan da ake ta samu a yanzu, wanda zan iya magana a kansu da izinin Allah nan gaba kaɗan. So ala ayyi halin, ba yadda ake zato ba ne cewa ko yanzu muka shiga, a'a, mun daɗe. Akwai police, akwai soja da uniform, akwai DSS, akwai NIA, akwai DIA, ba sai sun sa uniform ba. So akwai bambanci da uniform da kuma randa ba a sa uniform ba. So da haka kafuwar APC da mu aka yi ta, ba wai mun shigo cikinta ba ne. Duk waɗannan da na fara ko da ina ba ku shaidun sunaye wanda suna raye, za a yi zuwa gaban su a tabbatar da abin da nake gaya muku. Dukkan abin da na fara sai na faɗi shaida. Gaba na gaba, cewa yau na zo jam'iyya, duk waɗannan ban cika faɗa ba sai buƙata ta kama. Tabbas yau na shigo. A 2019, bayan an ci nasara, Allah ya bamu gwamnati a federal level na APC, ya bamu a state level, mun gode masa. Na samu marigayi President Muhammadu Buhari a lokacin, bayan ya yi inaugurating a ministoci, sai ce mu, "Malam, kana da kima a wurina, kuma kana yawan faɗan alheri akan gwamna na jihar Gombe da ya ci gwamna a yanzu." Na ce masa haka ne. Sai ce, "To, ina roƙon abu ɗaya, don a samu stability a jiha, ina roƙonka da alfarmar yana first term nasa, don Allah kar ka shiga anything politics a Gombe a first term na gwamna. In ka shiga, to za shaidan zai shiga tsakani, ba za a samu zaman lafiya ba. Ka yi haƙuri, zan baka assignment." Sai ɗauki two major stakeholders na duk Najeriya, sai miƙa mini, ya ce, "Ga waɗannan ɓangaren stakeholders, kai ka riƙe mun siyasar su, amma jihar Gombe cire hannunka. Duk inda ake da gwamna yake first term, ministan sai ya nuna interest a siyasa, to za a samu rarrabuwar kai. In ya kawo alheri yana neman jihar Gombe, za ka zo nan ka ce a yi frustrating watakila. Kai in ka je gida za ka yi alheri, zai ce kana faɗa da shi, bai yadda ba. Kaga jihar Gombe ta yi asara. Amma in baka shiga baka bashi da siyasar, to za a zauna lafiya. In a zauna lafiya, in kai ka kai alheri jihar Gombe ne, in shi ya kawo aka yi, jihar Gombe ne." Kuma wannan ya sa da bisa gaban so faɗa ba ma, tun da kun ɗauko maganar, zan nuna alaƙar haka. Duk project da na yi ina minista ko DG, kowanne za a yi, gwamna zai zo ko zai turo wakilai. Hatta ni da office a nan, da kansa ya zo shi ya yi commissioning. Hanyar da na zo muka yi ta ƙoƙari aka yi ta daga nan zuwa hanyar Adamawa, gwamna da kansa ya bar komai, president ya turo na aka yi commissioning da shi. Kayan da na kawo Federal Hospital, shi ya turo mataimakinsa wanmu ya ce a zo a yi commissioning da shi. So duk abin da za a yi, kaga an samu ci gaba. His Excellency in ya kawo letter wa president a lokacin, in ya mika, zai ɗauki kwafi ya mika mu, ce, "Malam, ko kuke Abuja, kai ne wakilin Gombe, ka yi follow up, ka tabbatar abin nan an yi approving ɗinsa." Akwai misalai da dama, haka muka yi ta yi. Kuma a duba tarihi, shekara na 4, almost 4 ina minista yana gwamna, ko sa cacar baki ba taɓa ji tsakaninmu ba. Sannan ko a munafurci ba wanda ya taɓa zuwa ya ce mun je wajen gwamna ya soke ka indirectly, ba wanda ya taɓa faɗa. Kuma ko mutum shedan ya haife shi bai taɓa zuwa gaba na ji na kira sharri akan gwamna ba. Saboda me? Ko me ya taso, da daɗi ba daɗi, zai gaya mun, kuma ni a matsayina na ƙaninsa zan je in gaya masa. So ne tace zama ta amana. So inda shigo wanda kuke so 2019 ina minista na fara shigowa nan, to za a samu matsala, saboda shedan baya bari a zauna lafiya. Amma da ya ce in cire hannuna, na cire, ba a samu zaman lafiya ba. Ministoci nawa aka yi da gwamnoni ba a zauna lafiya ba saboda siyasa? The more ka hau, sai a fara sa maka ambition, watakila gwamnan ka yana first term, sai shedan ya shiga tsakani. Amma mun yi shekara 4, ran da aka na zama minista, gwamna da kansa ya shirya mun dinner a gidan gwamnati. Mai martaba Sarkin Gombe babanmu ya zo, sarakuna sun zo, 'yan siyasa sun zo, 'yan boko sun zo. Ran da na kammala minista, sanda ya saka State Executive Council suka mun letter Wanda ana sanin ba a taɓa yin sa ba a tarihin Gombe. Mutum ya yi minista a ce an gode maka, kayi alheri, ayyukan da ka saba wa 'ya'yanmu, intervention da ka kawo. Da izinin Allah za a fitar da littafi nan gaba. Na yi ayyuka a jihar Gombe sun fi guda 215, kuma duka suna nan. Babu local government da bani da project a nan kaca kaca, kuma babu local government da mu ɗauki 'ya'yansu aiki ba. Gwamna san da ya musa aka SSG ya mun letter a matsayin resolution na State Executive Council. To akwai karamcin da za a maka da ya wuce wannan? An taɓa yin haka a tarihi? A shigowanka an marabce ka da dinner, a fitanka an maka takarda ta fatan alkhairi. To me ake nema da ya wuce wannan? So ala ayi halin, ba ni zuwa saboda gwamna iya first kuma mu kannansa ne. Sannan mu a ka'ida ba ma riga malam masallaci. PRO, kana ji na? Sannan kuma da ɗaya, yadda ka faɗa, a masallaci idan ba za a bi liman ba a yi me? To kuma haka ba fa a cocin ba za a bi fasto ba, me za a yi? So ala ayi halin, waɗannan bayanan da nake, ku kuka tilasta na yi su, kuma dan tarihi a sani. So ba na zuwa, ban shigar da kaina ba, saboda wannan shine dalilin. Idan na shiga harkar siyasa 2019-2023, munafukai ba za su bari jihar Gombe ta zauna lafiya ba. Saboda ala ayi halin, shi gwamna shine shugaba, shine uban tafiya. Kai kuma kana fadar shugaban kasa, kana da gata irin naka. To daga ka shiga sai munafukai su shiga tsakani. Amma in ka haƙura kuma sai ga al'amura sun tafi. Shi yasa yanzu tun da muka fara harka 2024, yaran mu suka fara kiraye, masu ƙaunar mu suka fara yi, gwamna bai taɓa bakar magana ba, bai taɓa aibata ba. Kuma na tabbatar da zuwan mu nan wurin sai da approval ɗinsa. To akwai zaman relationship da amana da sanin ya kamata, ai an zauna lafiya. Ina da duk copies na letter da zai kai abu Abuja nema ya ce mun, "Malam, ga copy, ka tabbatar ka bi wajen shugaban kasa." Ina da duk copies sun su. Akwai na ƙarshe da muka yi, shine na airport a nan wurin, wanda ana cikin State Executive Council da ya ban takardar, ana approval, na ɗauki hoto in tura masa, na ce, "His Excellency, gashi an yi approving." Ya kiran ya ce, "To Allah ya albarka, malam." To kaga wannan shine hakikanin bin liman din ma kenan. Ai ina fatan ka fahimta. Shi ne hakikanin bin liman din. Na biyu, ka kira wasu 'yan uwa akan, ba ni son kiran sunaye saboda ɗabi'ata ina da ƙarancin magana akan abin da ya shafe ni, akan wasu sun tafi wata jam'iyya, sun yi kaza, wasu sun yi kaza da kaza. Ga duk mutumin da yake ya kai 18 years, ba wani mutum da constitution na Najeriya bai ba shi freedom na association da kowane irin mutum ba. Ni na shiga APC saboda is a constitutional requirement na duk wanda zai minista yana da katin jam'iyya. Ni ina da katin jam'iyya tun a lokacin saboda constitutional requirement ne, ba wai optional ba ne. So ina jam'iyya. To tun da na shiga jam'iyya ban taɓa fitowa na ce na faɗa ba, wani shi zai na fita ba, wani shi zai zo ya ce na fita, ko ni dace a ji a baki na. A baki da aka fara jin a duniya ina da katin APC, ko ba baki na ka ji ba? Ran da zan fita a baki na za a ji ko wanne zai faɗa. To kaddara wani ya faɗa, wanda an faɗan ka ba nuna min appointment letter da nace shine PRO na. Yanzu kai PRO jam'iyya ne, kana magana da yawun bakin jam'iyya. Gabanin kai an yi PRO, me sunansa? To Naomi. To misali yanzu ta yi magana da bakin APC, ya zama APC ne? To ka gaya min appointment letter na wanda na ba wa cewa PRO na ne, bare magana ce on my behalf. Kuma ni yanzu duk yadda nake da yanci, constitution gashi section 37 ga 38 ya bani freedom. Wato sai wani ya fito ya faɗi abin da ni nake kani ba zan faɗa ba. Duk duniya in na tashi na yi imani da abu, zan iya faɗansa a ko'ina, matuƙar na san faɗansa alheri ne. So da haka in na shiga, da na shiga APC ni na faɗa. Don haka ran da in zan fita sai a bari a ji a baki na, ba wani ya faɗa ba. Kowane mutum ya taking decision, yana da ikon ya taking decision. Waɗanda ka kira sunayensu, gabanin su zo su yi mu'amala da ni, sun yi mu'amala da His Excellency da gwamna, wasu ma appointees ne. To me yasa fitansu baka hada da mai girma gwamna yayanmu ba sai da ni? Tunda ni ban taɓa ba su appointment ba, ni ban taɓa yi ba, ko na taɓa ba su? Tambayan ka nake, ni ban taɓa ba su ba. To bi a mu yi wa kanmu adalci, ni ban taɓa yi ba. So ala ayi halin, dole mu sani constitution na Najeriya ba wa kowa freedom. Kuma magana da kace waɗanda suke so In haka ne su dawo. Na farko, abin da na gaya ma, kowa yana da yanci, amma duk duniya wanda ya shawarce ni cewa, "Malam, fa an yi misleading ɗinmu akan za ka tafi, baka tafi ba, za mu dawo," ba mutum ɗaya duniya ban ce dawo inda nake ba. Kuma a yau ma zan iya maimaita maka, a ciki akwai Barista Shaibu, yana nan na ba da shi muka taho nan, akwai su da yawa. Barista Shaibu ba ne yanzu haka yana nan waje. Jama'a ne suka yi yawa ba su samu shiga ba, kuma akwai su da yawa. So dukkaninsu wanda yake da sha'awar tafiya ta, ai ba wanda bai gaya ba. Wani ma zai zo ya ce, "Malam, ka yi tafiya kuma mun fita a waje kaza, amma ga abin da muka fahimta." So ala ayi halin, kowa yana da iko ya taking decision, amma ka nemo mutum ɗaya a duniya, ko da a taɗi, da ya ce maka ni na ce masa in person tafi waje kaza ko zauna waje kaza, karka da inda nake. Ban taɓa faɗa ba. In mutum ya taking decision, watakila iya da interest nasa ne. A cikin jama'a da suke bin ɗan siyasa, akwai wanda wani yana da da zai iya yin takara. Mutum zai je inda yake ga wataƙila za a yi masa adalci ne. Ni kuma ina zauna inda nake ga za a mun me sa mun adalci. Ni a ɗabi'ata ba na barin duk abin da nake ciki na farko sai an zalunci. Aka zalunce, na biyu, I will fight the injustice. In aka yi fighting, in dai nasara, in ban yi ba aka yi resisting, then I will consider an option. Ni ba a zalunce ni a APC ba, ba wanda ya zalunce ni a jam'iyya, ba a zalunce ni ba a state level, ba a zalunce ni ba a federal level, ni ba wanda ya zalunce ni. Mutane da ba sani ba ne, President Bola Ahmad Tinubu, ba wai a state ba, ina cikin campaign council dinsa. Not only campaign, matsayin da nake da shi a national level a campaign ɗinsa ya fi director, don ni special advisor ne. Kuma a letter ta, shi da kansa ya yi signing letter, ya yi appointing ina a special advisor a campaign ɗinsa. Shi ya yi signing appointment ina gaba ɗaya, ba wani ya yi ba. Kuma ba wai a ƙarshe ba, har a yau idan ina da shawara a gwamnati, da kansa zai turo in rubuta shawarar da bayar a kai shi. Magana ta da shi ta ƙarshe a duk duniya, shi da kansa ya kira ni a waya muka gaisa da shi. Shi ya kira ni. Saboda me? Ina da ɗabi'ar in mutum yana shugabanci ba na takura masa. In ina da shawari zan rubuta in tura, in ban da shawari zan bashe mulkinsa, saboda harkokin gabana ma sun ishe ni. So kula ga wannan, abin da ke so a kiyaye, yadda ake a federal level din ma, ni special advisor ne a campaign council, kuma na yi meeting da shi, kuma ya bani responsibility, kuma na yi delivery. Ranar da ya ci zaɓe ana sanarwa, Friday na je gidansa, da yawa sun taru suna jiran president ya kawo certificate ɗinsa na of return, ya haƙe kawowa. Ina zuwa sai tashi ya tare ni, sai ya ce because of my effort to his success, bari ya ɗauko certificate. Sai ya kira ɗansa, aka je sama aka ɗauko. So da aka ɗauko sai ya ce, "Please pray for me." Sai na yi prayer a wurin, na karanta Suratul Fatiha, sai ne haka da certificate na shafa a fiskata, sai miƙa in ce Allah ya jagoranci. So ni special advisor ne a campaign council na president, not at state level. Kuma a nan ma maybe ina wayata take nema ya ba damuwa, bari a bude. Ai ba ina ci gaba da magana, bari ma buɗe muku appointment letter. Ai ba za ta yi nisa ba, za ta gara ai tunda ita takarda ne tana kusa. So wai da haka ake yi tukunna. So don haka ita APC, yadda na faɗa, gidanmu ne, kuma ba a yau muka fara yin ta ba. Chairman, ga letter da President Asiwaju ya na special advisor na campaign, kaga shi ya sign, sannan ka ba PRO ya karanta, sannan a ba wa baka sai karanta. A sai ka gani, sai ka gani. To mutumin da ya zauna special advisor a campaign council na president, aka yi delivery, za a ce baya siyasa? Shi His Excellency yayanmu Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya, bayan ina campaign council a 2019, ina cikin transition committee ma da yawa. Ai ni ne chairing ICT committee, irin su chief of staff namu, amininmu, yana cikin kwamitin, su Arzo suna cikin kwamiti duka. So ni kwamiti ne tun ma a transition. To me yasa ba za a fahimci haka ba? Wannan fatun a 2019. Gaba na gaba shine magana da chairman yayi a wakilin sauran ciyamomi, Honorable Asad ko. Na ji bayanai da fatan alkhairi da kai da kuma farin cikin ku, duk da dan uwana kuma yayana Alhaji Ibrahim Musa Bakas ya fito ya ce duka kowa yana fushi da ni. Ni kwa na tabbatar da a duk duniya babu wanda ya san abin da ke zuciyar kowa sai mutum daga shi sai mahaliccinsa. To ni fahimta ta, Bakas ya wuce gonarsa ya shiga wata gona da ba tasa ba, ita ce gonar Allah. To yanzu simple example, na yi shiru haka. Bakas, me a zuciyata?
Abin da na faɗa, na ce ciyaman dattijan arziki ne. So kaga banda ni da Allah, waye san me ke zuciyar? Babu sanda na faɗa. So ni a fahimta ta, baka faɗan abin da ke zukatan mutane, sai ka bar kowa ya faɗa. Kowa a nan baligi ne, kuma kowa iya da freedom. Sannan babu wanda aka tilasta ya zo APC. So kowa yana wurin ne a ganin damarsa. Don haka babu wani abin da zai sa a kalli wani mutum a ce masa ko yana ɓoyewa ne. Kamar ina ga durin nan gaskiya ba wanda ke jin tsoro na, saboda mafiya yawa ciyaman dai uba ne, mataimakinsa uba ne, waɗanda suka girme mu su ma suka fi yawa a ciki. Ina roƙon alfarman don Allah, duk wanda yake fushi da ni gabanin in zo nan ya bayyana kansa, mu bayyana. To kaga su sun ce wallahi ba sai, kuma ni har a wurin Allah shaida su tace karɓaɓɓiya. So da haka kai ma da kake fushi a matsayin yayana, kana ji na, baka suwana ne, na yafe wa kaina on your behalf. Shi wa ne, na yafe wa kaina on his behalf. Na ƙarshe, ba zan tsawaita akan wannan ba. Abin da zan ƙara yadda na faɗa na farko shine ba ka barin gida sai an zalunce ka. Har ga Allah, a yau ba zan iya cewa ga abin da aka mun na zalunci a APC ba. Na biyu, mai iya wasu suna da ɗabi'ar a gwamnati in ba su da matsayi su tunanin an zalunce su. Ban ɗauki kaina a matsayin haka ba. Shi mai mulki bai iya baka matsayi sai abin da Allah Ta'ala ya kaddara zai faru. Shi ƙoƙari ne nasa. Kuma na yi adalci wa shugaban ƙasa, wallahi alladhi la ilaha illa huwa, ya bani matakai ɗaya, matsayi ɗaya, biyu, uku. Wallahi in zaɓa, na ce masa, "Excellency, na fi sha'awar na yi focusing kan abin da na sa a gaba. Ina godiya, Allah ya saka maka da alkhairi." Don haka ni bai hana ni ba, kuma ba wani ya turo ba, shi da kansa ya gaya mini, ba wani wakili ya turo ba. Na ce shi da kansa, ni da shi ne, ba wani ba. Ai yana nan, kuma yanzu haka yana Abuja, ai magana da nake ko kuma a wurin da yake magana akwai ɗan cikinsa da ke tare da shi. Na ce masa, "Na gode, Your Excellency." Kuma har a yanzu ina contributing. Na rubuta position paper in ba shawari akan economy, akan matsalan tsaro a arewa, akan damuwoyin da ake ciki. Duk abin da ga matsalar rubuta takarda. Lokacin ya gani zai kiran ya ce ya ji daɗin shawarin, please expatiate more a wuri kaza. Zan yi in sake tura masa. So da haka I'm still a stakeholder, not only a jam'iyya, a gwamnatance. In Najeriya ta yi kyau tamu ce, in ta ɓaci fa, wallahi ko opposition ke mulki bana fatan su yi failing, bare kuma jam'iyyar da aka kafa ku da aka kafa ta da ku. Saboda me? Bana kallon abu a mahanga ta son rai, ina kallon a mahangar al'umma ne. Idan gwamnati ta lalace, ko mutum ɗaya kashe, an yi asara. In ta gyaru, ran mutum ɗayan aka saving, an yi me? An yi nasara. So da haka ka'ida muna constructive criticism ne, ba abu na son rai ba. So da haka Najeriya ƙasar mu ne. Mun yi turning down citizenship na wasu ƙasashe don me? Don Najeriya. Don haka mun saka all our eggs ne in one basket. Ba da in citizenship na wata ƙasa duk duniya sai ta Najeriya. Ba da na Ingila ko na Amerika ko na wata ƙasa. So a shikenan, gyaruwar Najeriya maslahar kanmu ne. In ta gyaru, duka mu muka ci riba. Gaba na ƙarshe, ina aiki da wannan dama na yaba wa State Executive Council da wakilai duka na ciyamomi na ƙananan hukumomi, da kuma fatan alkhairi zuwa ga His Excellency Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya, bisa ga ayyuka na alkhairi da muka gani a nan, wanda kuma duka yayi ne on our behalf. Nasararsa nasarar mu ce. Mu ne campaign council, mu ne stakeholders. So haka in yayi, mu aka yi wa. So haka wadannan alkhairai da aka yi duka namu ne. Yadda yake ji da yayi su, mu ma muna ji namu ne, saboda da mu aka yi kuma muna cikin tafiya da. Daga cikin muhimman ababe da zan yaba akwai ease of doing business. Duk wanda ya san economy na duniya, ba ana gyara tattalin arziki da kuɗin gwamnati ne kadai ba, da providing enabling environment ne na 'yan kasuwa da kamfanoni su zo su zuba hannun jari. Jihar Gombe a 2021, 2022, 2023 dukka ta zama ta farko a Najeriya a wajen samar da yanayi mafi kyau don yin harkokin kasuwanci. A economy na Najeriya, an ka duba national aggregate demand na Najeriya, 91 point something percent yana private sector ne. Only 8 point something ne gwamnati. In ka tara duk 36 states da ke Najeriya da FCT gaba ɗaya, abin da suke haɗawa a budget ɗinsu bai kai 10% ɗin arzikin Najeriya ba. Ina sauran yake? Yana private sector.
So da haka samar da environment na private sector, da haka ake gyara tattalin arziki, ba dogaro da abin da kawai gwamnati take da shi ba. Don haka wannan idea ne da take da muhimmanci, kuma alhamdulillahi gwamna ya yi kokari wajen delivery. Na biyu daga cikin muhimman al'amura, samar da Muhammad Buhari Industrial Park da aka yi. Wannan shine asalin wuri da aka samar don wanda za su zo su samar da kamfanoni a wurin, kuma akwai tabbacin kamfanoni da dama suna zuwa wurin, yanzu sun fara yin gine-gine. Sannan akwai effort da His Excellency ke yi na samar da independent power supply na wannan wurin, which is highly commendable as well. Gaba na gaba daga cikin muhimman al'amura wanda duk wanda ya san tattalin arziki zai yaba matuƙa da gaske shine effort ɗin His Excellency da ya yi na biyan haƙoƙin waɗanda suka rigaye shi har ma a gwamnati, gratuity ne da fansho da makamantansu. Ina ga as of last month ya biya 33.8 billion naira. Wasu tun 2016 ke bin bashi, amma yanzu an biya su. Duk gwamnatin da ke jin tausayin talaka, Allah yana jin tausayinta. Babu wanda ya dace a tausayawa kamar wanda ya wa ƙasa hidima har ya yi ritaya. Ba shi haƙƙinsa is highly, highly commendable. Wannan bil haƙiƙa ba ƙaramin ƙoƙari ba ne za ka samu alkhairi ko kuma bashi ma wani gadansa kai kuma ka je ka biya. Saboda me? Saboda haƙƙoƙin talakawa da kake gani. In addition to kuma project da dama da ya inheriting, kuma His Excellency ya ci gaba ya kammala su. In ka duba State Performance Index, jihar Gombe na cikin top 7 a Najeriya. Gombe karamar jiha ce, amma a ce mun shiga 7 ahead of many states da ke South West, South South, South East da suka fi mu arziki. Bil hakika wannan wani abu ne da duk wanda yake mai hankali ya dace ya yaba masa. Ga effort a bangaren education da dama da aka yi na recruiting malamai, ga performance na WAEC da ya karu a wajen 'ya'yanmu, duka commendable. Ga kuma samar da health centers da aka yi akalla guda 114 a cikin wannan jiha. So waɗannan kawai, ga kuma institutions na gwamnati wanda ba taɓa yin su ba, yanzu an samu enabling law na State Assembly kuma an yi enacting ɗinsu. Wasu na taimakawa wajen administration, wasu na taimakawa wajen fighting corruption, wasu na taimakawa wajen ease of doing business, wasu na taimakawa wajen land administration, wasu na taimakawa wajen digitalization, wasu na taimakawa wajen security, wasu na duka, ga sunan da yawa. So waɗannan irin al'amura duka da muke gani, we are so pleased, kuma mun gode wa Allah. Muna kuma roƙon Allah Ta'ala, shugabanmu, yayanmu, His Excellency Muhammad Inuwa Yahaya, Allah ya ci gaba da masa jagoranci, Allah Ta'ala ya taimake shi, Allah ya kare shi daga sharrin shaidan. Dukkan abin da zai sa jihar Gombe ta yi nasara, Allah ya taimake shi a kansa. Duk abin da zai mai da jihar baya, Allah Ta'ala ya sa ya fi karfin shaidan ya kuma kare shi. We are proud of what we have achieved so far, kuma muna farin ciki da jihar jam'iyyar APC. An yi zaɓe, chairman, an ci dukkan zaɓe na local government election da aka yi. This is commendable to the political party. Duka ciyamomi, mataimakinsu, councillors, an yi duka, an yi ƙoƙari. Ga State Assembly, duka an yi ƙoƙari. So bil hakika is very important. Ga kuma uwa uba stability na party din. At the state level akwai stability matuka da gaske. Your effort and your executive team is highly commendable. Muna roƙon Allah ya ci gaba da tallafa muku, Allah Ta'ala ya kuma taimaka. Malamin makaranta ne, ina ga is better na tsaya a wurin in an bani dama. So this is just in summary. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode for the warm reception. Assalamu alaikum.
Yau da mun sha lecture. Ya shirya abubuwan shi. Ya bi su daki by daki. Ai lecture ya yi. Malam, duk mun fahimta, amma ko akwai mai tambaya? Ina haka yake a class ko? To, in addition, before mu gayyaci mai girma, kafin mu gabaci mai girma state chairman, 2019 been privilege na zama administrative secretary a office governor elect da aka yi transition committee. Of course, shine chairman na ICT lokacin yana NITDA office. Kuma 2023 ni ne secretary campaign council, ni na ba da letter sun kuran kai ɗaya tare da babban yayana. Letocin ku kowane block muka hada, lokacin akwai Jamilu, akwai other blocks. So maganan da ya na campaign council, he was there actually, kuma shi da mutanensa suna ciki.
Da muka zo muka raba, yana ga su Dr. Sa'idu mun mayar da shi Nafada da sauransu, dukansu kowa muka mayar da shi local government ɗin shi, saboda kowa ya contributing abin da zai iya yi. 2019, after gwamna ya ci zaɓe, akwai workshop da aka yi a GSU, ka turo some certain slots for Excellency. So at that time ne ce mu yi coordinating, aka ba wayansu daga sun samu laptops da wasu abubuwa haka. So a dai maganan da ya between relationship between him and His Excellency, tunda ni wannan na dan san wani abu wannan, to bari in gaya muku kuma, maybe you be privileged to know. So mai girma chairman, na ga wannan gaba zan gayyace ka ne so sai ka
Chairman, a zauna, a zauna, chairman, a zauna. Chairman, chairman ne ba malamin makaranta.
Ka sa nan mana. To, mai girma mataimakin chairman na APC na jihar Gombe da sauran state exco, mai girma ALGON na chairmomin local government guda 11 da muke tare da su da sauran 'yan uwa chairmomi, mai girma former minister Professor Ali Isa Pantami da 'yan tawaga, zan yi son kai, zan ambaci mutum ɗaya saboda alaka ta jam'iyya. Mutumin da nake nufi shine Sarkin Malamin Pantami, former chairman na Accord Party kuma national auditor na Accord Party, wanda mun yi harka tare. To, na farko ina son mai da godiya ma Ubangiji Allah da ya ba mu dama yau mu zo mu haɗu mu tattauna abun da zai ciyar da jam'iyyarmu da ƙasarmu da jihar Gombe gaba. Na biye, ina gode ma shi former minister da ya ɗauko wannan dama, ko da yake da muka yi bukata bai yi ma sati ba sai ya samu zarafi ya zo. To, zan fara magana akan cewa ni ba waye ne ba, ba haka ba ne. Ina tunani tun malam yana executive secretary a NITDA, DG ko, DG a NITDA, ya turo tawaga sun same ni a gida, mun yi magana, aka bani nambansa, muna magana da shi. Da mai girma, Allah ya ji kansa, tsohon shugaban kasa ya bashi minista, ya gayyace mu rantsarwa. Ina zato yanzu akwai woman leader tana nan, akwai Danjuma Babayo, akwai August, akwai marigayi Julius Ishaya, akwai Sanusi Ataka, da akwai woman leader. Kuma abun da ya bani mamaki a ranar, bayan da aka yi hidima muna hotel, mun ce za mu je, ya ce a'a, zai same mu a hotel. Ai muka dinga magana, malam zai zo hotel kuwa? Kuma Allah cikin ikonsa sai ya zo. Bayan nan ni har gida na sani a Abuja. Dalili, akwai rasuwan da aka yi, na je yin ta'aziyya a cikin gida. Bayan nan akwai abun alherin da har na gama rayuwa na a duniya ba zan manta ba. Yes. Ya ba 'yata aiki a Galaxy Backbone, wanda har yau tana aiki. Christmas da ta zo nan ta kawo man 1 million. To kaga ba zan taba manta ba. So don haka maganan baiwa ne ba, wannan shi babu shi. Sai dai ko abun da ya dan ba mu sanyin gwiwa, irin yadda mutane suke maganganu, shi ya sa muka ce ya zo don ya wanke wannan abun. Yanzu wannan abun babu shi, amma ba wai muna fushi ba ne. To wannan shi ne, kuma muna godiya ga Ubangiji da ya yarda da haɗa kanmu kuma ya ba mu nasara a 2027. Mai girma former minister Ina son tabbatar maka sakon da kike kawo duka muka yi kokari ya je har kasa. Ciyamomin local government su ne shaidu a nan yanzu. Yau ko an kawo sai mun ward za su ba da shaida. So don haka muna godiya, kuma Allah cikin ikonsa duk wani abun da ake tunani yau an wanke. Ga yan jarida sun gaya ma duniya, duk wanda ya yi wani tunani babu shi yanzu. Allah cikin ikonsa, godiya nike. Ban da a nan zan takaita. Ina roƙon Ubangiji Allah, yayin da za mu koma, Ubangiji Allah mai da kowa gida lafiya. Na gode.
Jama'an Gombe Local Government, wanda yake state executive da local government executive, muna so za mu raka shi don ya je local government, kuma mu raka shi ya je ward ɗinsa. Ni coordinator in tabbatar da ya karɓi.
Muna godiya.
Da ciyaman ɗinmu ya ce ya cinye, mu ma za mu.
Wanda suka zo daga local government.
Duka duba wannan abu yadda aka kalle shi.